Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Indo Tantagaryar 'Yar Aiki, kashi na 9, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Husaina ce a tsakar gida ta ci ɗamara sai masifa take ita kaɗai. Rabi'u Daudu da ke zaune kusa da ita kaɗan ya ce, "Wai ke masifar me kike ma mutane dukkin bakin addabe mu? Yo ba dole na yi masifa ba a ce duk wannan ƙaton gidan ba ƙasa a ciki. Ina son na yi rami na yi ‘yar carafke amma ba hali, don Allah mu je waje ka raka ni na yi ‘yar carafke. Ke don Allah raba ni da zancen banza an ji kunya, a ce kamar ki kina wani carafke. A'a wallahi an yi girman banza a radin Allah, wasan yaran ne kike cewa zaki. Ke ni fa sai na ga kin fa Indo rashin hankali. Yanzu ke ƙatuwarki da ke rusheshiya guda zabgegiya kike wani zancen zaki wasan yara. Wannan baɗala kan ba da ni ba a nemi wani makiɗin. Ni kin ga tafiya ta ya kama hanya yana tafiya yana murguɗa abin zama. Cike da takaici Alhassan ya iso inda take cikin hargowa ya ce, "Ke wai me yasa kin raina ni? Uban wa ya ce ki shigo min ɗaki ni sa'an wasan ki ne? Shin ina ma waɗancan sakarkarin da na sa su hora ki?" Wannan karan ransa ya yi mugun ɓaci. Ganin kallon da take mishi na rainin hankali ƙafarsa ya sa ya fara bal da ita kamar ya samu jaka. Jin wannan dukan ya sa Indo tashi a rikice tamkar mahaukaciya za ta gudu. Damƙo ta yayi ya yarfar da ita gefe nan ya fara jifanta. Yana bal da ita har ya fito da ita. Kuka Indo ta fara yi tana roƙon shi gafara saboda zafin bugun da yake mata. Ina ko jinta baya yi ran maza ya ɓaci. Dukanta yake a duk inda ya samu, haka ya yi ta tilata kamar ya samu ƙwallo. Cikin azaba Indo tana son tashi amma abin ya gagara saboda zafin dukan. Wani irin bugu da ya yi mata daga matattakalar bene sai ga ta tana gangarowa ihu take tare da dafe wajen cikinta, a haka har ta faɗo ƙasa. Ganin masu gadinsa mata a zaune, kowacce tana riƙe da ƙafa abin ya ƙara tunzura shi don ya san su ma faɗuwa ne suka yi a wajen. Ƙara buga Indo ƙafa ya yi ta saki wata razananniyar ƙara sai ga ta ta sume. Ko da ta suma ma bai bar ta ba haka ya ci gaba da dukanta har sai da ya karye mata hannu. Azaba ce ta ƙara farfaɗo da ita tun muryarta na fitowa tana ba shi haƙuri har ta kai muryarta ba ta fitowa. Gaba ɗaya jikinta ya yi kace-kace da jini. Dukan da yake mata kamar ya samu ƙato, babu alamun imani a tattare da shi. Sai da ya ga ko motsin kirki ba ta iyawa sannan ya sa sojojin nan suka cicciɓe ta suka yi ɗakin tsohon karen da ya ce su sa ta ɗazu. Sannan ya ce kar a bari ta dinga fitowa abinci ma a dinga ba ta sau ɗaya a rana. Ai kuwa haka aka yi, ɗaukanta suka yi sai ɗaya ta lura da karyewar da ta yi a hannu sakamakon yadda hannun ya lanƙwashe. Sa ina ganin fa kamar hannunta ya karye. Tsaki ya ce kai ba na son zancen banza ku je ku yi abin da na sa ku. Ina ruwana da wata karyewarta, ta mutu ma mana ni me ya haɗa ni da mutuwarta. Duk wannan maganganun a Indo tana jin shi kuma azaba na cinta. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa tsanar wani abu ba sai yau. Lallai Alhassan ba shi da imani, wasu hawayen takaici ne suka zubo mata.
Ɗaukanta matan suka yi suka kai ta ɗakin da aka ce. Ɗayar ce Janifa ta ce, "Ni fa kiran dakto zan yi, ba zan bar yarinyar nan haka ba. Kina ga hannunta fa ya karye. Idan aka bar ta a haka ya yi tsami za ta iya rasa hannun nata gaba ɗaya." Ɗayar wacce aka kira da Janifa saboda Kirista ce ta ce, "Ke kika ji kina iyawa, ni kam ba ruwana. Duk inda ya biyo baya, duk abin da ya biyo baya ke ce sila. Kina dai ganin abin da yarinyar nan ta mana, amma don ba ki da zuciya kike taimakonta." Ɗayar ce mai suna Mary wacce ta kasance musulma ta ce ita dai za ta ɗauki wannan kasadar domin kuwa ita tana da tausayi. Ba ƙaramin tausaya ma Indo ta yi ba, don haka ta kira saurayinta, doctor ne, yana bala'in son ta, don haka ta ce ya zo da mai gyaran hannu don ita ma ta taɓa karyewa, shi ya sa shi ya kawo mata wanda ya gyara ta. Nan ta faɗa masa ƙanwarta ce. Ba a jima ba sai ga shi Indo ta yi kuka sosai wajen gyaran da aka yi mata. Sannan ya ba ta magani, a nan suka bara Indo ta yi baccin wahala. Hajiya ce a zaune ita da Alhaji, ya dube ta ya ce, "Hajiya, na yi tunani haƙiƙa kin faɗi gaskiya game da dawowa da matar Alhassan a Indo. Amma ba yanzu ba, akwai lokaci da da kaina zan je. Zan sa ki je ki ɗauko ta, kar ki damu." "Shikenan Alhaji, yanda ka ce, amma don Allah kar a ɗauki dogon lokaci. Ka ga Indo ba kai ne da ita ba bare wayo. Alhassan kuma ga zuciya, kar ya je ya halaka 'yar mutane," cewar Hajiya. Alhassan doctor ya sa ta duba hannun Linda ta ce gocewa ne kawai ta yi, nan aka gyara hannun. Sannan aka ba ta magani. Ranar a nan tare da Linda suka yi bacci, yayin da Indo ke can ɗakin kare. Wahala da zafi ya ishe ta domin kuwa Alhassan da kanshi ya hana a kunna AC, sannan ya ce kar a sake a kunna mata fanka. Idan ka ga yadda Indo ke kuka sai ka tausaya mata tsabar wahala. Kai ba ka ce wannan sokuwar ba ce mai shashanci kala-kala. In banda sunan mahaifinta ba abin da take kira, ita kam yanzu ba abin da ta fi buƙata kamar ta koma wajen mahaifanta. Washegari Abbas ne ya zo gidan cikin shirinsa shi ma na sojoji. A falo ya tarar da Alhassan zaune yana kallon TV yana shan kofi. Ko kallon inda Abbas yake bai yi ba, zama Abbas yayi yana dariya ya ce, "Haba abokina, me ya zafi haka? Har ka zo gari ba tare da ka sanar min ba. Sai dai na ji a bakin wasu, gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Me yasa baka sanar da ni ba?" Ya ce, "Saboda na tsane ka." Alhassan ya ba shi amsa. Zaro idanu Abbas ya yi cike da mamaki ya ce, "Alhassan, ni ka tsana bisa kan wani dalili?" Wani kallo Alhassan ya watsa ma Abbas ya ce, "Saboda a ranar da kai min baki a ranar ya kama ni. Yanzu kamar ni a ce a aura min 'yar ƙauye, 'yar ƙauyen ma can ƙauyen ƙayau. Jahila da ita, mummuna marar aji. Kawai ni dai an haɗa ni da wahala. Abbas, Allah ya isa tsakanina da kai, saboda na tabbata bakinka ne ya ja min. Amma ba matsala, ni ba zan iya zama da ita ba, zan bar ta ne ta wahala. Don kanta za ta gudu kowa ma ya huta. Sake da baki Abbas yayi yana kallon Alhassan, sannan daga bisani ya ce, "Ka ni fa ban gane abin da kake nufi ba, kana nufin aure aka yi maka?" Don Allah malam, bana son munafunci, baka sani ba. Tun a ranar da kai min baki a ranar Daddy ya sanar min wai ya aura min aure da 'yar aiki a ƙauye. Me kwa Abbas zai yi bacin dariya? Dariya yake kamar Allah ya kawo shi ne dama duniya domin ya yi dariya. Abin da ya ƙara kular da Alhassan kenan, tsaki ya tashi ya bar falon. Abbas sai da ya sha dariyarsa sosai tukunna ya tsagaita ya ce, "Tab, amma wallahi Daddy ya burge ni. Ai Alhassan an yi maganinka. A ce mutum bai ɗauki ɗan ƙasarsa a bakin komai ba, kullum sai cin mutunci.
Ka raina matan Hausawa bayan taka mahaifiyar Bahaushiya ce, ai wallahi kam za ka gane. Abbas yana gama faɗar haka ne ya tashi ya fita motarsa ya shiga. Daga nan ne ya wuce can wajen cambarsu ta sojoji. Alasan ma kayansa ya sa na sojoji sun yi matuƙar kama shi sun yi mashi kyau. Dogon mutum mai kyan sura, a gaskiya kakin ba ƙaramin kyau suke yi mashi ba. Ko maza idan suka gan shi yake, bare kuma a kai ga mata da suke hauka a kan son shi. Shiryawa ya yi ko ta kan A'indo bai bi ba ya nufi wajen aikin shi. A taƙaice dai A'indo sai da ta yi sati a wannan ɗakin ba tare da wani abincin kirki ba, saboda abinci ma sau ɗaya take ci a rana. Gaba ɗaya zafi ya feso mata da ƙuraje a jiki, ta yi baƙi ta rame, ga ɗauɗa ta ƙara rine ta. A yau ne Alasan ya ce a fito masa da ita. Fito da aka yi da ita ta yi yaushi ta rame, wulaƙantaccen kallo ya watsa mata sakamakon wani wari da ya ji tana yi saboda rashin wanka. Toshe hanci ya dinga yi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Abin da zan faɗa miki shine daga yau wannan ɗakin da kika fito nan ne ɗakinki. Na yarda ki dinga amfani da fanka amma ban da AC. Kuma duk wani aiki da kika sani daga gyaran falo, wankin banɗakin gidan nan gaba ɗaya har na waje. Sannan motocin gidan nan da fulawoyin gidan nan ke za ki dinga wankewa. Ki ba wa fulawar ruwa, wankin motoci ko ba ki iya ba za ki dinga wankewa. Sannan wankin kayana akwai mashin a gidan nan, amma da hannu za ki dinga wankewa. Kuskure ɗaya kika yi sai na saɓa miki, sannan abinci sau biyu za ki dinga ci a gidan nan. Kamar yadda a ƙauye na san an ce kuna cin tuwo. To akwai su a ɗakin da za ki zauna daga rama sai tuwo. Na so ma a ce kin aza itace kina yin girki. Amma ba na so a ɓata min gida, shi ya sa ga risho can za ki dinga kunna kina dinga yin abincinki ke kaɗai. Sannan wallahi na ji kin buɗe bakinki kin ce ma wani ke matata ce, wallahi sai na saɓa miki. Wancan karan sati ɗaya kika yi a duhu da zafi da yunwa. To wannan karan wata za ki yi har sai kin mutu an binne ki. Ƙararrawa ya danna sai ga mai wanke motoci da mai ba fulawar ruwa da mai wankin bayin gidan sun zo nan, ya umarce su da kowanne ya koya a Indo aikinsa. Idan ta koya su bar mata ita za ta dinga yin ayyukan, sannan su zai ba su wasu ayyukan na daban. Godiya suka yi suka tafi. Kallon tsana ya watsa wa A'indo ya ce, "Kuma bara ki ji na faɗa miki, banɗakin gidan nan na waje wanda maza suke wanka su yi komai a ciki, ke ma can za ki dinga wanka da komai. Sannan na ji an ce kin kula wata mace ko namiji a gidan nan, to tabbas sai kin azabtu, babu fita, ke ko magana kar na ƙara jin kin yi a gidan nan, kin fahimta?" Ya daka mata tsawa a matuƙar tsorace. A'indo ta kaɗa kai ta ce eh cikin ruɗu, domin kuwa yanzu A'indo ta yi matuƙar tsorata, ko kallonsa ba ta son yi domin kuwa ya zama mata wani dodo. Cikin ranta take ayyana rashin tausayi da rashin mutunci irin na Alasan. Yanzu ita da karayarta a hannu yake son ta yi waɗannan ayyukan. Wasu hawayen tausayi ne kanta suka zubo mata. Korarta da ya yi daga falon wai ta bar gurin wari take. Har toshe hanci yake yana yi mata wani mugun kallo tare da ƙyama. Tashi A'indo ta yi ta bar falon, haka ta tafi ban ɗakin ta sa soso da sabulu na banɗakin da hannu ɗaya ta fara wanka. A haka ta samu ta gurza jikin nata. Ta yi wanka ta sake kayanta ta taho da su. Na ƙauye duk da tana jin zugin hannun nata a haka ta sa kayan. Haka ta fito sai ta koma tamkar ba Indo tantagaryar 'yar aiki da aka sani ba. Sai ta zama a Indo abin tausayi.
Ɗakinta ta zauna ta yi tagumi. Gari da garin rogo ta gani ya kusa rabin buhu. Nan ga siga nan a gefe, ga kuma garin tuwo, komai dai irin na ƙauye akwai shi a cikin ɗakin. Ɗiba ta yi ta jiƙa garin, ta sa siga, ta motse ta fara sha. Sai da ta ji cikinta ya cika tukunna ta ɗan kwanta. Kwanciyarta ke da wuya aka buga ƙofa. A matuƙar gajiye ta tashi ta fito. Yauwa, oga ya ce ki zo a fara koya maki ayyukan da aka ce. Murguɗa masa baki ta yi ta ce, "Wallahi ba ku da tausayi, da hannu ɗaya zan yi aikin?" Ya ce, "Ok, to bari na faɗa masa." Nan ne ta tashi ta ce, "A'a, yi haƙuri, mu je." Binsa ta yi, ya nuna mata yadda ake wanke motoci, ya kuma nuna mata kowace mota da yanayin yadda ake wanke ta. Tun ƙarfe 6 na safe ake tashi a wanke ma oga motar da za ya fita da ita. Ya nuna mata duk sabulan kilin ɗin da ake wankewa da kuma yadda ake wankewa. Sai da ya tabbatar ta gane ya nuna mata wacce za a wanke yanzu. Tausayi ta bashi ya ce, "Hannunki ɗaya ba shi da lafiya ne?" Kai ta kaɗa mai tare da cewa karaya ce. Tausayi ta bashi ya ce, "Kuma haka za ki yi wankin?" Maraicewa a Indo ta yi ta ce, "To ya na iya?" "Ok, kar ki damu, bari na miƙa na yi miki, tunda oga yanzu yana wurin aiki, ke kuma ga ayyukan sun miki yawa." Godiya sosai a Indo ta yi. Nan mai wankin motar nan ya zo, shi kan ba tausayi ya nuna mata komai, nan ta fara wankin ta da ƙyar. Har sai da ta wanke banɗakin gidan kusan guda shida, sannan ta ba wa fulawar ruwa duk da hannu ɗaya. Kuka kam ta sha yin sa, wannan bauta ita a Indo take yi, duk wani shirme da wawanci ta aje su a gefe. Ni kam na ce ashe shirme ma wajen samu ake yi. Idan ka ga yadda a Indo ta dafe ta lalace ta yi baƙi, ko kai waye sai ka tausaya mata. Hannunta kam kullum sai ta yi kuka a kan shi, saboda ba don Allah yana tsarewa ba da tuni gyaran ya lalace. Abinci kuwa ba ta da wani abinci sai garin rogo, kullum shi take ci ta sha. Bayan sati 2, Alhassan ne yake hon a bakin ƙofa, aka buɗe masa. Indo ya hango tana wanke motar shi. Take ya ji duk wani farin cikinsa ya gushe. Motar ya ƙara ma wuta, da gudu ya yo kanta. Ganin haka da gudu a Indo ta gusa cike da tsoron abin da ta ga yana shirin yi mata, jikinta yana rawa. Fakin ɗin motarsa ya yi ya fito, fuska nan tashi kicin-kicin da ita. Gadan-gadan ya nufo ta, bai wani tsaya komai ba ya wanka mata mari ya ce, "Jahila, ba ki ganin mota ne kika wani tsaya don kin raina ni?" Hawaye ne suka zubo mata a kunci. Ita kan ba ta ga abin bugu ba kuma ai ta kauce, kawai yana son cin zalunta ne. Share hawayenta ta yi ta ce, "Ya haƙuri." Domin shi ya yi na gefen baki don ga dukkan alamu horon da yake mata. Tana horuwa duba ga yadda ta lalace. Ficewa ya tare da bangaje ta, ta faɗa kan hannunta da ta karye. Wata ƙara ta saki saboda azaba. Tsaki ya ƙara wurgo mata kallon tsana ya gaba cike da farin cikin yadda ya ga ya ƙuntata mata. Yau Mari ita ce da aiki a gidan, don haka da gudu ta zo ta kama Indo. Tana hawayen tausayinta ta ce, "Haba, me yasa oga yake maki haka ne, me kika yi mishi ne?" Share hawaye a Indo ta yi ta ce, "Wallahi ban yi mishi komai ba." "Ok, to tashi mu je ɗakin ki." Kama ta ta yi ta kai ta ɗakin a Indo ta duba. Ta kai ta ɗakin ta duba hannunta ta ga kamar ya ɗan gota kaɗan. Ita ta ƙara gyara ma Indo sai da ta yi kuka kamar na fitar rai. A yau Kamina ce ta zo gidan Alhassan don yau da kanshi ya gayyato ta, nan suka yi iskancinsu, bayan sun gama ne suka fito falo. Mina ta ce, "Alhassan, wai da gaske kake za ka aure ni?" Mina, ina son ki, zan aure ki, za mu yi aure a ɓoye.
Kaf 'yan matan da suke so na ke ce kaɗai nake jin zan iya aura, saboda iliminki, wayewa ga kuma aji. Ina son mace haka, don haka in ba damuwa ina son aurenki. Yau sati ɗaya kenan da na yi ma iyayena magana a kan auren, amma sun ƙi yarda. Ina ga kawai mu yi aurenmu, daga baya sai su in sun sani za su wuce. Wani daɗi Mina ta ji, burinta zai cika, rungume shi ta yi tare da cewa ta amince. Ta ce zan je wajen wankin ƙafa. Ya ce no, kar ki damu, bari akwai yarinya a nan ta wanke miki ƙafar tunda akwai komai wankin. Sawa ya aka kira masa Indo, da kira Indo ta tashi saboda zazzaɓin da ya kama ta. Jikinta kamar garwashin wuta haka ta tashi, idanunta tuni suka canja kala. Zuwa ta yi ta duka tare da ɓoye kanta ta ce ranka ya daɗe gani. A rara ya watsa mata sannan ya kalli Mina ya ce tashi mu je ta wanke miki ƙafar. Tashi suka yi a wulaƙance ya kalla Indo ya ce ke. Tasowa ta yi ta bi su, wani banɗaki ne suka je, ya tsari gurin ɗakin. Gaba ɗaya duk wani abu ne da ya danganci wankin kai, wankin ƙafa, gyaran jiki na mata akwai shi. Mayuka, turarurruka, abin wankin kai, komai akwai. Komai dai na salon gyaran jiki akwai. Nan ya yi ma Mina kiss a baki sannan ya ce, yauwa nuna mata duk abin da za ta ɗauko ta wanke miki ƙafar. Wannan baiwar ki ce sai yadda kika yi da ita. Cikin ƙyama Mina ta ce gaskiya wannan ƙazama ce, amma zan yi maneji kawai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Indo. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.